أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta da saurarawa ya zamo sanadiyyar tsira gare mu duniya da lafiya.
Amin shi.
Alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 5 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salamu 2024. Mun kwana a cikin wannan sura ta Suratul Ahzab, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan waɗanda suke cutatar da Allah da manzon Allah. La'ana Allah ta tabbata gare su. Waɗanda suke cutatar da muminai maza da muminai mata, fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata gare su. Wannan magana akan su ne. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito da sifar su karara. Can dai an ce innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu. Kaga waɗannan da suke cutatawa Allah da manzon Allah, duk an yi bayanin yaya suke cutatawa Allah, yaya suke cutatawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yaya cutatawa su ga mu'minai take, duka an yi bayanin shi. To a nan sai aka fito da sifar su karara, su fa ne munafukai.
Su fa ne munafukai. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahi idan ne munafukai ba su hannu ba gabarin munafincin su, kullum munafincin da suke yi wa addini, kullum munafincin da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar ba su hannu ba, ba su bari ba, shine la illam yantahi almunafiquna an nifaqihim kenan, walladina fi qulubihim maradun, da kuma waɗanda rashin lafiya take a cikin zukatansu, su ma in ba su hannu ba daga cutar da suke fama da ita cikin zukata, shine tsananin ƙaunar yin zina, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara, waɗanda suke tare mata ne, wato waɗanda suke shedanu fajirai, suna tare mata da daddare a cikin Madina, suna ba su tsoro, suna firgita su, kuma suna neman su yi aikin banza da su. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala, domin dokar Allah a hankali take farawa, mataki mataki take farawa. To za a kai lokacin da za a tsarkake Madina daga barin waɗannan miyagun. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala kafin haka zai ba su watan kashedi, ma'ana last warning. Idan ba su bari ba, to ga matakin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauka a kansu. To aka ce waɗannan an ambaci sifofi guda uku ko kuma sifofi guda uku: munafiquna, da wallazina fi qulubihim maradun, da murjifuna fil Madinati, watan masu kwarmato da tsegunguma a cikin Madina, suna yaɗa miyagun maganganu dan tada hankali, suna yawo da watan miyagun maganganu don tada hankalin musulmi. Idan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tura yaƙi, to su ne za su riƙa yawo da miyagun maganganu: ai ko sun ji labarin kaza ya faru ga mayaƙan da suka tafi, ai sun ji labarin an kakkashe su, ai sun ji labarin an yi musu kwanton bauna, saboda musulmin da ke Madina hankalinsu ya tashi. To su ne murjifuna fil Madina. Sannan kuma su riƙa ba da labarin cewa ai gashi musulmi sun samu gushi, ai ko kuma a'a za a kawo musu hari. Sun ko samu labari mai ƙarfi cewa za a kawo mu Madina hari, za a kawo musulmi hari, domin su tada hankalin musulmi. To waɗannan su ne murjifuna fil Madina. To sai aka ce to nan aya ta ambaci guda uku, mutum uku ko sinfi uku. Na farko dai watan gashin ambaci watan munafiquna, an ambaci wallazina fi qulubihim maradun, da wanda rashin lafiya take cikin zukatansu, da kuma murjifuna, masu kwarmato da tsegumi a cikin Madina, masu yawo da ƙananan maganganu a cikin Madina. Sai malaman tafsiri suka ce aihum shay'un wahid, ai dukkan su ko da aka ambace su kana jin su kaman group group ne, kashi kashi ne, duk su ne, iyaka sifofinsu ne da ɗabi'unsu da suka sifanta da su. To don haka aka ce ai dukkan su gabaki ɗaya wahidun, ya'ani annahum qad jama'u hadhihi al-ashya'a. Hakika abin da ake nufi sun hada waɗannan abubuwa guda uku: ga munafici, ga rashin lafiyar zuciya, sannan kuma ga kwarmato da yaɗa ƙananan maganganu a cikin Madina. To shine Allah ta'ala ya ce in ba su hannu ba, amma hum alaihi minan nifaqi, in ba su hannu ba gabarin abin da suke cikin shi na munafici da kwarmato da yaɗa miyagun maganganu don tada hankali. Kaga ashe tuntuni watan yaɗa maganar da za ta tada hankalin al'umma laifi ne. Yaɗa labari ko yaɗa maganganun da zai tada hankalin al'umma laifi ne. Kuma ko yanzu doka ce, duk wanda ke yawo da yaɗa miyagun maganganun da za su tada hankali, za a ga doka ta yi aiki a kan shi domin ya saba doka. Wannan dokar Allah suka fara sabawa. Don haka Allah ta'ala ce idan musu hannu gabarin waɗannan ba, walladina fi qulubihim maradun ɗin nan da su ma murjifuna fil Madinati, wasu sun yi maganganu na malaman tafsiri suka ce wahum qaumun kana fihim dhuful iman ko dhaful iman, wasu mutane ne masu raunin imani, suna da raunin imani, sannan kuma ga ƙarancin sabati akan shi.
To shine aka ce in ba su hannu ba gabarin wannan abin da suke kai na raurawar zuciya, sannan kuma da kuma ƙaunar yin zina, domin ƙaunar yin zinan ce in ta motso musu za su fita a cikin gari su yi taba duk inda suka gama ce da daddare za su firgita ta, su ba ta tsoro, su nemi yin aikin banza da ita. To wannan aikin ne Allah ta'ala ce idan ba su hannu ba. Su ko murjifuna fil Madinati, sai wasu suka ce a Yahudawa ne. Yahudawa ne, su ne waɗanda suke da makotaka da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kullun zaka ga suna yawo da labarin sharri, me zai tada hankalin musulmi, su ba da labari ai tawagar da manzo Allah ya tura yaƙi sun samu rubushi, an musu kwanton bauna wuri kaza, an ce za a halaka su ko an halaka su, an yi musu kaza ko za a yi musu kaza, ko za a kawo Madina farmaki. Duk waɗannan maganganu su ne daga Yahudawa suke fitowa, su ne murjifuna fil Madinati. To shine Allah ta'ala ce idan ba su hannu ba ga barin wannan mugun aiki na yaɗa miyagun labaran da ke tada hankalin musulmi, su karye guwawun musulmi, sai Allah ta'ala ce lanugriyannaka bihim. Domin irjafi, abin da ake nufi da irjafi raurawawa. Aka ce abin da yasa aka sifanta su murjifuna saboda su dama ba su da magana tsayayya, dama makaryaci bai da magana tsayayya, don haka maganganun su na ƙarya ba su da magana tsayayya, don haka aka sifanta su murjifuna, raurawa. Ko kuma a'a suna ba da labarin da ke girgiza zukatan muminai, don haka sai aka kira su murjifuna, masu yaɗa labarin da ke raurawar da watan a zukata na musulmi. To shine Allah ta'ala ya ce la nubiyan nakabi, kamar yadda Ibn al-Munzir ya ruwaita da wani sa ta kan Malik ibn Dinar ya ce sa'altu Ikrima, na tambayi Ikrima anil ladina fi qulubihim maradun, shin wai da Allah ta'ala ya ce wal ladina fi qulubihim maradun ɗin nan suwa ne, suwa ne ne? Yace na tambayi Ikrima fa qala, ya ce hum ashabul fawahish, su ne ashabul fawahish, ma abuta alfasha, su dai su yi aikin banza, su yi zinace zinace da sauransu. To ashabul fawahishi su ne ake ce ma alladhina fi qulubihim marad. Kamar yadda aka ruwaita daga Ada'un Abi Rabah, sun fassara wannan shi ma da irin wannan fassara cewa hum ashabul fawahishi, ma abuta alfasha, watan su ne watan alladhina fi qulubihim marad. Wasu kuma suka ce hum qaumun mu'minuna amma kana fi anfusihim, watan mutane ne muminai amma kuma suna da wata mugunyar ɗabi'a. Menene mugunyar ɗabi'ar su? Suna da son aikata aikin alfasha na zina, son aikata aikin alfasha na zina. To wannan shine aka kira marad. Hubbu zina allazi kana fi qulubihim huwa al-marad. Son aikata aikin alfasha da ke cikin zukatansu to shine ake cewa watan marad. Kamar yadda Ibn Sa'ad ya ruwaita ta kan Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce alladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna jami'an humul munafiquna. Yace ai dukkan su munafikai ne. Kaga maganar farko kenan cewa duka sifa ta mutum ɗaya ce, ta mutane ɗaya ce, amma sifofi ne daban-daban. Don haka sai ce wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna jami'an humul munafiqun, su ne munafikai. Kaman an ce idan dai waɗanda suka tara, kaman aya tana nufin idan dai waɗanda suka haɗa waɗannan miyagun ayyuka, rashin lafiyar zuciya, ga kwarmato, ga tsegungumi, duk waɗanda suka haɗa waɗannan miyagun ayyuka idan ba su hannu ba gabarin mugun aikinsu wanda da shi ne suke cutatar da Allah da manzon Allah da mumine maza da mumine mata, to lanuguriyannaka bihim, wallahi za mu cuna ka ya Rasulullahi bihim, ka tashi tsaye sai ka yaƙe su. In muka cuna ka, muka shishita ka, muka sallada ka akan su, duk an fassara shi. E lanusallidannaka alaihim, wallahi za mu sallada ka, ma'ana za mu baka iko akan su ka yaƙe su, ka karkashe su, ka fitar da su ma daga Madina gabaki ɗaya a huta daga sharrin su. Wasu suka ce almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun shay'un wahid. Munafiqai da walladhina fi qulubihim maradun ya ce shay'un wahidun, abu ɗaya ne. An yi ta'abiri ne da lafuzza guda biyu, da lafuzza guda biyu. Kuma wannan in ka koma a suratul Baqara, Zaka ga ta sifanta munafikai da waɗannan sifofin da aka ambata nan don a gano cewa lallai sifofin munafikai. Domin wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Da haka sai aka ce to wannan din ma munafikai ne, domin an sifanta su a Bakara da waɗannan sifofin. Sai Allah ta'ala ce wallahi idan musu bari ba, masu yi ma mata su fito musu ɗin suna ba su tsoro, suna neman su yi aikin banza da su da daddare, sun tayar da hankalin mutanen Madina, idan musu bari ba, da masu yaɗa miyagun labarai wanda za su tada hankalin musulmi, to idan musu bari ba, lanughriyannaka bihim, wallahi za mu sallata ka akan su, sai ka yaƙe su, ka tumbuke su, ka raba su da Madina gabaki ɗaya. Abdullahi ibn Abbas ya ce duk da wannan tsawata da Allah ya musu, ya ce la illam yantahi, idan ba su bari ba, Abdullahi ibn Abbas ya ce to ba su bari ba, to ba su bari ba. Saboda haka ko tunda ba su bari ba su hannu ba an ida'in nisa'i, gabarin cutatar da mata. Saboda haka wa anna Allah azza wa jalla qad aghrahu bihim, saboda haka ne ku sai da Allah ya cuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka tashi ka yaƙe su, sai ka tsarkake Madina gabarin waɗannan miyagun, sai Madina ta tsarkaka gabarin waɗannan miyagun. To shine Abdullahi Abbas ya ce Allah kawai ya cuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallaka shi akan su. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Yace daga yau, daga cikin waɗannan munafukai, duk wanda ya mutu kar ka sake tsayawa gaban janaza saka mai sallah Rasulullah. Ka ko ga lalle an cuna Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su, manzo Allah ba zai sake musu sallah ba. Don haka kowa zai shiga taitayin shi, kowa zai shiga taitayin sa. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce wala taqum ala qabrihi. Ibn Abbas duk yana faɗin cuna wadda Allah ya manzo Allah kan munafikai din ne. Gashi Allah ta'ala ya ce kare ka tsaya kan kabarin munafiki ko kaɗan daga yau ya Rasulullahi. Don haka kuma Allah ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da la'anar su. Ibn Abbas ya ce wa hadha huwa al-igra, wannan shine igra'in. Muhammad ibn Yazid ya ce qad agharahu bihim fil ayati allati tali hadhihi. Ai Allah ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yakar waɗannan kafiran a cikin ayar da za ta zo nan gaba, ayar da za mu karanta nan gaba, wadda allati tali hadhihi, wadda ke bin wannan, ma ittisalil kalami biha, tare da saduwar zance biha da ita, shine aina ma fuqihu ukhidhu wa qutilu taqtila. Aina ma fuqihu ay Ibrahim. An cuna Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yau duk inda kuka same su ku kame su, ku karkashe su kisa, ko ku kai matuka a cikin kin kashe su, shine qutilu taqtila. Yace fa hadha fi min al-amri bi qatlihim, wannan yana nuna umarni ne a kashe su kuma a kama su. Wannan shine hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu matuƙar ba su ban munafici ba, matuƙar ba su bar abin da suke yi ba na firgita mata a Madina, na son aikata alfasha da mata a cikin Madina, da kuma kwarmato na yada labarun sharri waɗanda za su firgita zukatan musulmi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce la nugriyannaka bihim. Bayan wannan shine jawabin rantsuwa, sannan sai ce thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sannan kuma bayan mun cuna ka ka yaƙe su, mun shishita ka ka yaƙe su, sannan kuma abin da duk zai fi wannan gaba ɗin, la yujawirunaka fiha illa qalila, ba za su sake makotaka da kai ba a Madina illa qalilan, sai dan zamani dan gaba ne. Ma'ana gaba ɗaya za a yi dungurungu, yanzu ma za a raba su da Madina. Ba dan suna da makotaka da kai ba suke cutata maka ya Rasulullah, ba dan suna da makotaka da kai ba suke cutata wa mu'minai, suke yin irjafi, kwarmato da tsegunguma, ba dan suna da makotaka da kai ba suke yin abin da suke yi wa mata a Madina. To thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Yace daga baya kuma abin da za mu yi musu gabaki ɗaya, ba za su sake makotaka da kai ba watan a cikinta, watan illa qalilan, sai dan kankanin lokaci. Illa qalilan, kankanin lokaci. Wasu suka ce illa qalilan, sai lokacin da suka koma ba su da yawa.
Sai sun koma ba su da yawa. Lokacin da suka zan ba su da yawa, iya makotakar da za su yi da kai wanda ba ta da tasiri, don ba su da yawa. Ko illa qalilan, watan ɗan lokaci ne ɗan temporary kaɗan, duka gaba ɗaya za a halakar da su gaba ɗaya, kowa ya huta. Shine sun la yujawirunaka fiha illa qalila, ba za su yi makotaka da kai ba watan illa qalilan, sai zamani ɗan ƙanƙani. Mal'unin, halin kasance wasu suna abin la'anta, ma'ana ababen nisantawa daga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Aina ma suqifu, duk inda kuka same su, ukhidhu, akama su, wa qutilu, a karkashe su, taktilan, watan karkashewa, ma'ana kisa bayan kisa, kisa bayan kisa. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sunnatullahi, wannan sunna ce ta Allah, al'ada Allah ce, ma'ana abin da Allah ya ce a yi musu sunnar sace, haka ya ce a yi wasu da suka gabace su da suka yi irin laifinsu. Shi ne ma'anar sunnatullahi. A nan masdari ne mu'akkid wanda yake takidin amilinsa, ma'ana sallallahu tabaraka wa ta'ala dalika fil umamil madiya sunnatan. Kaji shine ma'ana da aka ce sunnatullahi, sunna ce ta Allah. Wannan masdari ne yana takidin watan amilinsa wanda ake kaddarawa, ai sallallahu tabaraka wa ta'ala, sallallahu tabaraka wa ta'ala zalika fil umamil madiya. Wannan hukuncin da Allah ya ce ai musu, ai dama ya sunnanta shi, dama al'ada ce ta Allah da yayi akan al'ummatan da suka gabata, shine a yaƙi waɗanda suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Waɗanda ke yaɗa barna a bayan ƙasa, sunnan Allah ta gudana cewa a tashi a yaƙe su domin a yaƙi barnar da suke yaɗawa a bayan ƙasa. To shine Allah ta'ala ce sunnatullahi fil ladina, a cikin waɗannan khalau da suka shuɗe min qablu, tun gabanin waɗannan, ba gare su aka fara ba. Munafukai waɗanda suka yi munafunci, da waɗanda suka yi tsaurin kai, da waɗanda suke irjafi suna cutatar da muminai. To sunnan Allah ta gudana cewa Allah ya shishita muminai su tashi su yaƙe su, su kakkaɓe watan barnarsu ga bayan ƙasa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida, ba za ka taɓa samun tabdilan musanya ba, li sunnatillahi, ga sunnan Allah, ga al'ada Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda ta gudana a al'ummatan da suka gabata, to haka take gudana a wannan al'umma, wannan al'umma ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah. To nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye wannan, ya kuma koma akan daga dai cikin miyagun ayyukansu akwai kafirce ranar tashin alkiyama. Don haka kafirce ranar tashin alkiyama ce yasa suke tambaya wai yaushe za a yi tashin alkiyama. Yas'alukan nasu, mutane kashi-kashi daban-daban suna tambayar ka anis sa'ati, dangane da tsayuwar tashin alkiyama, yaushe ne za ta tsayu? Shi tambaya akan tsayuwar tashin alkiyama ya karraru da yawa a cikin Alkur'ani, ya zo da yawa a cikin Alkur'ani, mutane su riƙa tambaya yaushe ne za a yi tashi alkiyama. Da haka ma masu tambayar ma kashi-kashi, masu tambayar ma kashi-kashi ne. Na farko daga cikinsu waɗanda su suka fi yawa, kuma su ne aka fi yawan ambato a cikin Alkur'ani tambayar su dangane tashin alkiyama, su ne waɗanda suke ƙaryata tashi alkiyama, suna ganin cewa babu ma tashi alkiyama, babu wani tashi alkiyama da za a yi kawai, a in hiya illa hayatuna dunya na mutu wala hayat. Kawai babu wani tashi alkiyama, babu wani tashi. To waɗannan su ne masu ƙaryatawa, sun suka fi yawan tambaya. Kuma su tambaye su in gani sun ce mata hadar wajin kuntum sadiqin, wai kun ta alƙawalin za a yi tashi alkiyama, shi wai tashin alkiyama ɗin nan, wannan alƙawali yaushe ne? Kaga tambaya ce ta ta'anniti, tambaya ce ta gatse. Don haka aka ce tambayar su, su masu ƙaryata wannan tambaya ce ta gatse, kuma suna son su kafa hujja da jinkirin zuwanta cewa babu ta ma kwata-kwata, babu ta ma. In akwai ta da tuntuni ba yi ba, in akwai ta da tuntuni ba yi ba. To shine suke nufi da cewa mata hadal wa'du, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. To wasu kuma don haka Sai su ta gaugawan ta zo. Don haka Allah ta'ala ke cewa yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Waɗanda ba su yi imanin tashi alkiyama ba fa su ne suke gaugawan an ce za ta zo, to ina take? Me yasa ba ta zo ba har yanzu? Me yasa ba ta zo ba har yanzu? To saboda ba su yi imani da ita ba ne suke neman gaugawan ta zo. To waɗannan su suka fi yawa dangana musu. In gaji an ce ana tambaya, suna tambaya akan tashi alkiyama, yawanci su suka fi yawa, amma ba su kaɗai ba ne ba, su suka fi yawa. Akwai kuma sinfi na munafukai. Su kuma munafukai su ma suna tambaya kan tashi alkiyama, don domin duk ya shigo a cikin yas'alukan nasu anis sa'a, don a san masu tambaya akan tashi alkiyama nan sinfi sinfi ne, kashi kashi ne, rukuni rukuni ne. Kaji waɗancan ne masu ƙaryata kafirai kenan. Sannan munafukai su kuma suna tambaya ta'annutan, ta'annutan, saboda ta'annuti watan su yi izgili ga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Akwai kuma Yahudawa, su ma suna daga cikin masu tambaya akan tashi alkiyama. To su Yahudawa sun tabbatar da za a yi tashi alkiyama. To amma menene huskar tambayar su akan tashi alkiyama? Aka ce huskar tambayar su akan tashi alkiyama suna jarraba manzon Allah ne, saboda sun san cewa ita alkiyama tana daga cikin abun da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bantu da saninta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓantu da sanin lokacin tashin alkiyama, bai bayyana ba, la yujalliha li waqtiha illa hu, ba mai bayyana ta ga lokacin ta sai shi. To sun san haka tun cikin attaura. Da aka bari su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka ji manzon Allah ya ba su amsa, yayi sauri ya ba da amsa, sai su ce to ba gashi ba, to ba gashi ba, muna ce muku ba annabi ba ne. Ai ita alkiyama tana daga cikin abin da watan Allah ne yake ku da sanin yaushe za ta tsaya. Kaga tambayar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ce ta jarrabawa. Don haka da duk suka tambaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne la yujalliha liwaqtiha illa hu ilayhi yuraddu ilmu sa'a. Duk lokacin da aka je juyo sai manzo Allah ya ce ai ilmi alkiyama yana ga Allah, sanin yaushe alkiyama za ta tsaya yana ga Allah. To kaga abin da suke nema ba su samu ba, suna son su samu manzo Allah ya ba su amsa ko ƙyaƙƙyas ce, su riƙa buga misali akan kore annabtar manzo Allah, su ce to ba gashi muna faɗa muku cewa ba annabi ba ne. To kaji su kuma Yahudawa huskar watan tambayar su akan watan tashi alkiyama. Sannan akwai mumine, mumine mana tambaya akan tashi alkiyama, zaka duka za su shigo a cikin nan. Mumine na tambaya akan tashi alkiyama, halayenta, tsorace tsoracenta, domin in zuciya na jin halayen tashi alkiyama za ta yi taushi ta koma ga Allah. To kaji dalilin da yasa suke tambaya akan watan tashi alkiyama. Wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haqq. Kaji masu imani suna tsananin jin tsoron tashi alkiyama kuma sun yi imani da ita. To tsananin tsoron ne yasa suke tambaya a ba su labari ya lamarin nan na alkiyama yake. To sannan akwai wani sunfi kuma na mu'mine, su kuma abin da yasa suna kwaɗayin sanin abin da yake koyi. In kaji sun tambaya saboda a san abin da yake koye ne. Kamar wanda ya zo wajen Annabi sallallahu ta'ala sallam ya ce ya Rasulullahi mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kautar da hankalin shi, ba sanin lokacin tashin alkiyama ne ya dace ka shagaltu da shi ba, a'a tanadin da za ka yi wa alkiyama shi ya dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma a'adadta laha, mai ka tanadar ma alkiyama? Kai da kake tambaya kan usulul Hakim kin, kai da kake tambaya kan yaushe tashi alkiyama, mata sa'a yaushe, ai ita alkiyama ba maganar yaushe ba ne, mai ka tanadar mata ne kawai. Mai ka tanadar mata shine abin lura. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkatar da zuciyarsa zuwa ga abin da yafi amfani gare shi, ba abin da yake tambaya ba. Sai ce ma a'adadta laha, mai ka tanadar mata? Sai ce ma a'adattu laha min kathiri salatin wala siyamin wala sadaqa walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Shi wallahi ya rasulullahi ban tanadan mata yawan nafilfilin sallah ba, ko azumi ko sadaka, abin da dai na tabbatar da akwai shi, na tabbatar da ina son Allah, ina son manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sahabbai suka ce wallahi ba mu taɓa murna ba A cikin musulunci in ba ranar da muka shiga musulunci ba kamar da manzo Allah ya ce al-mar'u ma'a man ahabba. Ashe yadda muke tare da manzo Allah a nan muna son shi, har lahira muna tare da shi saboda muna son shi. Almar'u ma'a man ahabba. To kaga wannan su tambayar su da suka yi, watan sun yi tambaya ne akan watan akan abin da ya shafi sanin abin da yake koyi, ba dan suna inkarin alkiyama ba. Don haka sai Allah ta'ala ya ce suna tambayar ka ya Rasulullahi, yas'alukan nasu, mutane suna tambayar ka anis sa'ati, dangane da tashi alkiyama. Duk waɗannan sifofi, mata ta kun yaushe za ta tsayu? Qul innama ilmuha inda Allah, ka faɗa musu ka ce innama ke bi ilmuha, sanin yaushe alkiyama za ta tsayu, inda Allah, yana ga Allah. Ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ilaihi yuraddu ilmu sa'a, wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, anta la ta'lamuha, baka santa ba, la'alla as-sa'ata, watan watakila as-sa'ata alqiyama takunu qariba, za ta zama watan kusa ce. La'alla as-sa'ata takunu qariba, za ta zama kusa ita tashi alqiyama. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, hadisi ingantacce, yana cewa bu'istu ana was-sa'ata kahatai, an aiko ni da tashi alkiyama kamar haka. Sai ya ishara zuwa ga sababa da wusta, wannan ya tsanna tsakiya da wannan sababa, ya ce da kasan irin kusancin su haka, to haka aka aiko ni tsakanin aiko ni da watan tashi alkiyama. Hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Aka ce mana watan la'alla sa'ata takunu qariba, ai aka ce an shafe qaribatan ne, sai aka shafe ha'ul ta'anisi saboda la'akari da tawilin yau. Ita sa'atu ba sa'atu ta alƙiyama ba, to ai ana mata tawili da yawmul qiyamah, to ai yawmu shi ko muzakkar ne. To la'akari da wancan tawili ana fassara ta da yawmu, sai aka ce qariba, ba a ce qaribatan ba. La'alla sa'ata takunu qariba, wani zai ce ah, yasa ba ce qaribatan ba? Da ka ja saboda tawilin tana da tawilin yawmul akhir, yawmul qiyama, to shi ko yawmul muzakkar ne. To shine dalilin da an isa aka ce qariban, kamar irin na inna rahmatallahi, inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Ai kaga ba ce inna rahmatallahi qaribatun ba, kuma rahmatullahi muannas ne. To me yasa aka ce ita ma rahmatu na da tawilin afu, shi ko afu muzakkar ne. To la'akari da tawilin afu din na wanda muzakkar, sai aka ce inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin, ba qaribatu min al-muhsinin ba. To irin wannan ne yana daga cikin asraru na luga wanda alqur'ani shi kundi ne na asraru na lugar larabci. Aka ce hikima, malamai suka ce hikimar ɓoye yaushe alƙiyama za ta tsayu. Allah Tabaraka wa ta'ala abubuwan sai da su akan hikima. Hikimar ɓoyewa li yakuna al'abdu musta'iddan laha fi kulli waqtin, saboda bawa ya zama kullun yana mata tanadi. In ka ji saura shekara 20 za ka mutu, sai ka ji kana da allowance, kana da lokaci, kana da dama, kana da lokaci. Amma in duk kana jin baka san yaushe za ka mutu ba, kullum za ka zama mai tanadi. Haka ita kanta tashi alƙiyama, yaushe za ta tsayu? Saura shekara 100, 200, to sai mutum ya kwanta ya ta hutu. To amma bai san yaushe alƙiyama za ta tsayu, yanzu yanzu na iya tsayuwa. To in mumini na da wannan cikin zuciyarsa, kullum zai zama cikin shiri tsakaninsa da Allah. Zai zama cikin shiri. To zamansa cikin shiri tsakaninsa da Allah shi Allah ke so. Don haka ya ɓoye watan yaushe alkiyama za ta tsayu. Sai ce ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Eh, kaga ko ina Allah Tabaraka wa ta'ala bai faɗin ga tashi alkiyama, sai dai ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Sanin tashi alkiyama a yana ga Allah. Amma kuma kullun tare da haka sai ka ji tana kusa, tana kusa, alkiyama tana kusa. Kuma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Wani sai ka ji ce alkiyama ta kusa. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Wani sai ce ata amrullahi fala tasta'jilu.
Alƙiyama, ai alƙiyama ma ta zo, ai alƙiyama ma ta zo. Saboda tsananin gaggauto da ita da kusancinta, sai Allah ta'ala ce ata amrullahi fala tasta'jilu. To duka wannan wani wuri sai ya ce fasayaquluna man yu'iduna, masu musun ya mutu za a tashi a da a sake mai da mu cikin wannan rayuwa, to wane ne zai mai da mu? Sai ce qul ladhi fatarakum awwal marra, ka ce musu wanda ya talice su da babu su, wanda ya samar da su babu shi zai mai da su bayan sun mutu. Fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Za su ce to yaushe ne sun yadda za a yi, to amma yaushe ne, yaushe ne? Sai Allah ta'ala ce asa an yakuna qariba. To wannan aka ce ko ne kowane wuri sai ka ji Allah yana cewa kiyama tana kusa, alkiyama tana kusa, amma ba a faɗi yaushe ne ba. Yaushe ne kan wannan ilimin ya Allah ya ba mu kansa yaushe ne. Aka ce kuma dalilin da yasa ko da yaushe Allah ke faɗin tana kusa, domin tasliya ga annabawa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tasliya gare shi, ya rasulullahi kai haƙuri, ai an kusa, kai haƙuri, suna kareta ka, ai an kusa. Kaga ana ba manzo Allah haƙuri da kusanto tashi alƙiyama. Sannan su kuma fi nafsil amri masu musun tashi alƙiyamar ana tsoratar da su ne, ba suna musu ba, to ai tana kusa, ba suna musu ba, to ai tana kusa. To shine dalilin bayanin ita alƙiyama tana kusa, shine wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allaha dahir Ubangiji la'ana al-kafirina, ya la'anci kafirai, ya nisanta su daga rahamarsa a duniya, don haka ba su ba hanyoyin da za su kai su zuwa ga samun rahamar Ubangiji. Tun nan duniya ma za ga Allah ya nisanta su daga rahama ba. Sai ce to menene alaman nisanta su ko menene ma'anan nisanta su daga rahamar Ubangiji? Sai a ce duk aikin da zai kai zuwa ga aljanna, duk aikin da zai kai zuwa ga samun rahamar Ubangiji sun yi nisa da shi. To shine ma'anan Allah ya la'ance su, ya nisanta su ga barin rahamarsa a duniya, ya nisanta su ga barin rahamarsa a lahira, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadan musu sa'iran wuta a bakurawa, ma'ana wuta wadda take naran shadidatan, wuta wadda take mai tsanani a bakurawa, khalidina fiha abada, ababen kaddara madawwama ne idan suka shiga, ay muqaddarina al-khuluda, wadanda in sun shiga wutan nan fa kafirai ba su fita, za su dawwama ne a cikin ta abadan har abada. La yajiduna waliyan wala nasira, ba su samun waliyan majibincin lamari ya hafazu wanda zai kare su ya kiyaye su, wala nasiran ko wanda zai taimake su ya tunkuɗe musu wannan azaba ta Ubangiji, ba su da shi ko kaɗan. Yawma tuqallabu wujuhuhum.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo zarafi domin ci gaba da bayanin halin kafirai a lahira.
Halin kafirai a cikin wuta. Sai ce yauma, ba an yi magana cewa za su shiga wuta kuma za su dawwama a ciki ba, sai ce yauma, sai aka kawo zarafi. Da aka yauma ɗin nan an nasbance shi akan zarfiyya. Yauma, ko kuma wasu su ce an nasbance shi ne akan maf'uliyya. Maf'uli ne na amilin amili abin kaddarawa, uzkur, ka tuna musu, ka ambata ranar da tuqallabu wujuhuhum, ake jujjuya fuskokin yan wuta fin nari a cikin wuta. Wasu kuma suka ce a yau ɗin nan zarafi ne, yaushe ne za su shiga wuta kuma su da Umar shi wuta? Ce ranar da ake jujjuya fuskokin su fin nari, watan a cikin wuta, daga jiha zuwa jiha, daga ɓangare zuwa ɓangare, da kasan ana kawa. Haka malamai suka ce yadda ake kawa, kasan yana gashin nama, za a kara shi a wuta, in ɓarayi ɗaya ya gasu, ya gasu, ya gasu, sai a juya shi kuma wani ɓarayi sai ya gasu. Ko ana kawa ko ana gasawa, wata irin na azawa akan ƙarfe, to duka irin wannan yadda za a juya kowane ɓangare don ya ƙone, don ya gasu, to haka ake azabtar da ‘yan wuta a cikin wutar jahannama, wal iyazu billah. Yawma tuqallabu wujuhuhum. Aka ce kuma kamar misalin, malaman tafsiri, kamar misalin yadda abincin da aka sa a cikin tukunya yana tana zabarbaka. Ka san in tukunya na zabarbaka, abin da yake ƙasa zaka ga ya taso sama, na sama kuma zaka ga ya taso ƙasa, wanda yake nan gehen tukunya zaka ga kuma wannan gefen da tukunya, saboda ya mutsawar da wannan zabarniyar take yi. To haka ake jujjuya kafirai a cikin wutar jahannama, ake jujjuya fuskokinsu. Aka ce fuskokinsu, abin da yasa aka ce fuska, ba wai fuskar su kaɗai ake azabtarwa ba, a duk cikinsu gabaki da ake azabtarwa, amma an yi idlaƙin fuska ne don a ƙara sa musu tsoro da firgici, saboda ita fuska ita tafi daraja a cikin jiki, ita ɗan adam ya fi ganin ƙimarta da darajarta. To wanda abin da ya fi ganin ƙima da darajar, to bari a riƙa buga misali da shi. Amma duka jikin ‘yan wuta ne ake ƙonawa ga baki ɗaya, ake jujjuya shi a cikin wuta. Wasu kuma suka ce a malaman tafsiri, abin da ake nufi yawma tuqallabu wujuhum, ake jujjuya fuskokinsu, wato saboda tsananin azaba, yanzu sai huskar su ta riƙa ba da kala daban, bayan ‘yan mintota kuma ta canza, ta rikida, ta koma kala daban. To wannan jujjuyawa fuskokin nasu daga wata hai'a zuwa wata hai'a shine ma'anan tuqallabu wujuhuhum fin nari. Wasu kuma suka ce ma'anan tuqallabu wujuhuhum fin nari, in za a jefa su cikin wuta, za a kifa su ne ta fuska, ta fuska za a kifa su a cikin wuta. To kifa su ta fuska a cikin wuta shine ma'anan yawma tuqallabu wujuhum fin nari, wal iyazu billahi. Ranar da ake watan jujjuya fuskokin yan wuta, watan finnari, a cikin wuta, ya kuluna, suna cewa ya laitana atana Allah wa atana rasula, ya laitana, ya kai can mu, ya musibarsu, ya musibarsu, ina ma dai cewa sun bi Allah, sun bi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Abin da suke cewa kenan, ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Kaga nan aka ce istinafi ne, kaman suna ce, kaman ana cewa to in suna cikin wannan wuta menene halin su, me maganar su? Sai aka ce ay yaquluna, abin da suke cewa ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma sun bi Allah, sun bi manzon Allah, domin sun ga sakamakon wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, suka gidan aljanna ne nasu, gidan aljanna ne nasu. Wanda suka bi Allah suka bi manzon Allah, suka gidan aljanna ne nasu. To su ko sai suka ga akasin haka, sai suka ga ina ma sun bi Allah sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su haɗu da wannan musiba ba. Irin wannan alqur'ani yana faɗin nadamar ƴan wuta lokacin da suke cikin wuta. Don haka abin da yasa Allah ta'ala yake karanta mana halin da ƴan wuta suke ciki, domin duk wanda yake kan godaben su ya shirya maza maza ya bar wannan tafarkin ya koma shirya da Allah. Domin waɗanda suke kan wannan layin ga inda layin zai kai su, kuma ga abin da suke faɗi, ga abin da za su faɗi. Shi ko wanda dama can bai kan layin, yana kan gaskiya siratal mustaqima, to ya ƙara riƙewa jinjinjin. Wanda yake kan tafarki da imani ya ƙara riƙewa jinjinjin. Saboda haka Allah ta'ala wurare da yawa zaka je na hikayar abin da ƴan wuta suke faɗi a cikin wuta. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Kafiri shine zalimi. Kafiri zai ciji yatsa saboda nadama, yayi kafirci, ya ga sharrin kafirci, ya ki imani kuma ya ga sharrin rashin imani. Don haka zai ciji yatsa ce kan ina ma ya riki sabilan ma'ar rasuli tare da manzon da aka aiko mashi. Ya wailati laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Kaji duka abin da 'yan wuta suke faɗi a cikin wuta. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kafirai fa duk kafircin da suke yi, za a yi wata rana za su guraci ina ma su musulmi, ina ma su musulmi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana bayanin halin da 'yan wuta suke ciki a cikin wuta, suna guri ina ma sun bi manzon Allah, ina ma sun yi da'a ga Allah, sun yi da'a ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qalu, sai suka ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana akan matsayin yankan hanzari, wai abin da yasa ba su bi Allah ba, abin da yasa ba su bi manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ai abin da ya hana su bin Allah, watan sadatana, shugabannin mu muka bi. Aka ce sadatu ana nufin mulukana wa wulata umurina. E, su ne waɗannan da su da suka sa ƙarfi suka hana su shiga addini, suka sa ƙarfi suka hana su bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waɗanda suka sa ƙarfi to su ne sadatu. To kubara ana haka na kuma ana kubara ana shi ma adafi ne. Mun bi manyan mu, aka ce su ko kubara ana waɗanda su ba ƙarfi suka sa ba, a da ilimi suka yi amfani suka ɗora su akan mugunyar hanya. Da ilimi suka yi amfani suka ɗora su akan mugunyar hanya. Kaga dukkan su dai da'a suka yi musu. Waɗancan sun musu da'a saboda mulki, sun musu da'a saboda ƙarfi, sun musu da'a saboda suna da ƙarfin tankwarawa, suka bi su, suka bi su. Don haka dalilin haka yasa suka yi kafirci, dalilin haka yasa suka ƙi bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan su kuma waɗannan suka birkice musu hanyar mai kyau, suka ce ba mai kyau bace, kamar yadda abin da Yahudawa suke yi. Ga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, Allah ya ce in ya bayyana abin shi, amma sai su rufe, sai su ɓoye. Malaman su kenan wanda suka san abin da ake yi. To sai suka biye ma ire-iren waɗannan miyagun malaman da suka kai su suka baro, suka biye ma waɗannan miyagun shugabanni jagorori waɗanda suka kai su suka baro, sai suna kawo ma Allah hanzari, suna gani kamar hanzarin zai yi amfani, tare da ba zai yi amfani ba. Sai suna cewa wa qalu rabbana, ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana, mun bi shugabanninmu. Aka ce sadatana ay mulukana, wa kubara'ana, aka ce ru'asa ana shugabanninmu, waɗanda duk sharrin da ya kawo mu a nan taujen su muka karɓa. Kaga kenan fi muqabalati, watan ina ma mun bi Allah, mun bi manzon Allah. Sai suka ce a da'ana sadatana wa kubara'ana. Don haka malamai suka ce sadatu ko sadatu da kubara mutaghayira ne, abubuwa ne daban-daban ba duk abu ɗaya ba ne ba. Sadatu daban, kubara daban. Da haka malaman tafsiri irin su Dawus ibn Kaisan, Dawus ibn Kaisan ya ce sadatuna ya'ani al-ashraf wa kubara ana ya'ani al-ulama. Yace miyagun malaman da aka bi su suka batar gabarin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gabarin sunnan Annabi ta gaskiya, to waɗannan su ne watan kubara. Yace bai yani al-ulama, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya ruwaita. Ai ma'ana ittaba'ana sadata, mun bi shugabanni, su ne sarakuna da manya daga malamai, wa khalafna rusula, sai muka saba wa manzanni, sai muka saba wa manzanni. Don haka da riƙon nan na da riƙon shugabanni da suka karkatar da su, da malaman da suka karkatar da su, da shi ne suke ba Allah hanzari, suna ganin kamar hanzarin zai karɓo, zai kuma karɓo a wajen Allah. Don haka aka ce watan tabiri da aka yi bi unwani siyadati wal kibri, ya ce li taqwiyatil itidal. Su sun fara don su ƙarfafa hanzarin su Allah ya karɓa, sai suka fara da Ai ba laifin su ba ne, wasu ne waɗanda suka fi su ƙarfi, su suka taushe su, suka hana su su yi imani, suka hana su su yi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan an nuna musu fin ƙarfi ne, sannan sai suka biyar da waɗanda su kuma da hila, malamai kenan, miyagun malamai kenan da hila. To sai suka fara da waɗanda suka fi ƙarfi don hanzarin su ya karɓu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka ce ai ko alama ba zai karɓu ba. Inna adana sadatana wa kubara ana fa'adalluna, su ne suka batar da mu as-sabila, ta farkin shiriya. Saboda haka rabbana, ya ubangijin mu, atihim dhifain min al'azab. Don haka tunda su ne dalilin wata mu zo wannan wurin, in ji kafirai, don haka su kan lunki biyu ya dace a musu na azaba, ba lunki ɗaya ba. Duk abin da aka yi ma ɗan wuta su kan sai an loka musu biyu. Atihim, ka ba su, dhifain, lunki biyu, min al'azabi, na azaba, mithlai azabina, lunki biyu na azaban mu. Wal anhum la'nan kathira. Shi Allah ya karanta la'anan kabira, la'anan kabira Hafsu ne, la'anan kathira shine Warshu. Kowanne kira'a ce mai zaman kanta. Wal anhum watan la'anan watan kabira, wal anhum la'anan kathira, la'ana mai yawa, kal'ance su la'ana mai yawa, kal'ance su la'ana babba. Don haka li yakuna min al-asfalin, da haka ya ce domin su zamo watan a kashiyan ko cikin yan wuta su ne kashiya ƙwarai da gaske. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu, wurare daban-daban watan suna faɗi, kafirai suna faɗi, ai waɗannan su ne suka batar da mu. Don haka wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana min al-jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina wa liyakuna min al-asfalin. To kaji dalilin abin da suke faɗi. To irin wannan ya zo wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Yanzu an faɗi labarin kafirai da halin da suke ciki da makomarsu mai muni, to kuma duk mai imani hankalin shi zai tashi. Da shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu imani, su ne auliya wurinsa, don haka sai ya yayyafa musu ruwa da magana akan abin da ya shafi masu imani, ko kuma ya ƙara taka musu burki akan tugafa. Kun ga abin da ya kai waɗancan kafirai ga wancan mummunan gida, to kaza da kaza fa kai su, don haka kar ku yi abin da za ku je inda suke. Shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu kal ladina azaw Musa, kada ku zamo kamar waɗanda, ma'ana kar ku cutata wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kamar irin yadda banu Isra'ila suka cutata wa Annabi Musa. Shine wala la takunu, kar ku zamo ma'a nabiyikum, tare da annabi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam, kalladina azaw Musa, kamar waɗanda suka cutata wa Annabi Musa, bi qawlihim mathalan ma yamna'u an yaghtasila ma'ana illa annahu adil. Kamar mugunyan magana su cewa ai ba abin da ya hana Annabi Musa watan yin wanka tare da Musa, yana da kayan maza ne, bai son mu gansa, don haka yake warewa can ya tsabbace yi wanka. Aka ce dalilin wannan cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina, ya kuma su imani, kar ku zamo kamar waɗannan da suka cuta wa Annabi Musa. Aka ce wannan aya ta sauka ne a cikin al'amarin auren Zainab bintu Jahshin da manzon Allah ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aure Zainab bintu Jahshin, da tana matar Zaidu, Zaidu kuma yaron sa ne, har ma ɗansa ne na tabanni, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana tabanni din. To dan tana matar ɗansa, sai abin ya zamo abin suka. Ba su san cewa dukkan abin da manzon Allah zai yi ba sai da wahayi daga Allah. Duk abin da manzon Allah zai yi tunani sai da wahayi daga Allah. Duk abin da zai furta ya faɗi sai da wahayi daga Allah, kuma shaida ce daga Allah. To don haka sai aka samu wasu bara gurbi waɗanda suke na munafukai suna faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam miyagun maganganu na ɓatanci, na yarfe, na miyagun maganganu waɗanda suka ɓata manzon Allah rai. Shine Allah ta'ala ce ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, la takunu, kar ku zamo kal ladina azaw Musa. Domin manzon Allah da ya ji su ran shi ya ɓaci.
Kwarai da gaske ransa ya baci alaihi salatu wassalam, kamar da Imam Ahmad ya rawaita da isnadi har ya zuwa Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce watan manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam wata rana ya raba ganima, ya raba ganima ta yaƙi, sai wani mutum daga cikin lansaru sai ya dibi yadda manzo Allah ya raba, sai ya ce hadhihi ismatun ma urida biha wajhullahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ma'anar wannan magana mai muni, wannan rabo ba a nufi Allah da shi, manzo Allah bai haka. Amma wani fajiri ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Abdullahi Mas'ud ya ce ina jinka, ina jinka wallahi wannan magana kuma sai na faɗa wa manzo Allah ita. Ina jinka sai na faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Sai ya zo ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Abbas ya ce take sai daga fuskar manzo Allah ta canza, ta yi jajawur, ta kaɗe, ta yi jajawur. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahmatullahi ala Musa laqad udhiya bi akthara min hadha fa sabara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba kanshi haƙuri, ya ba kanshi haƙuri da abin da ya samu Annabi Musa. Sai ya ce rahama Allah ta tabbata ga Annabi Musa, an yi masa abin da ya fi wannan amma ya haƙuri, an yi masa abin da ya fi wannan ya yi haƙuri. Lokaci ya yi ko? To ana cewa lokaci ya yi, insha Allah mun dawo gobe za mu yadda tafsirin wannan aya. Muna fatan Allah ya muwafaqa da abin da muka karanta, Allah ya muna muwafaqa da abin da muka saurara. Da fara sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya ba kusa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kara lafiya, ya kara kusanci ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu
Wani bawa Allah ya yi da sadaka ta ₦1000, yana neman addu'a ga malam akan bukatunsa, Allah ya biya masa. Haka yan uwa da suke tambayar lokacin da ake sa karatu malam Bishop, ana sa shi ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na kowace rana na safe, rediyon Bishop. Sannan sai Zamfara rediyo na ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Gamji TV kuma ana sa shi ƙarfe 4:30 na maraice zuwa 5:30 na maraice. Haka kuma da asuba, 4:30 na asuba zuwa 5:30 na asuba. Allah ya kara mana da wannan shi.
Alhamdulillah, Allah ka mana muwafaqa da samun dace a farma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya, ka ba mu aminci da kwanciyar hankali, zaune da ƙasar mu lafiya, ka ɗauke mana dukkan fitina. Da farma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka ba mu da lafiya za ta zama alkhairi. Allah ka samu cikin diwanin salihan bayin alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Magabatan mu da suka riga ya Allah ka jaddada musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka nawara musu, ka lulluɓe su cikin rahama. Alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.